Shugaba Trump ya yi kaca-kaca da Secretary of War nashi, ya masa ihu, ya masa kaca-kaca, wato Pete Hegseth. Shugaba Trump ya je ya yi confronting ɗin Pete Hegseth, inda ya masa ihu, ya masa kaca-kaca, ya ce ya masa ƙarya, ya ce ya masa ƙarya, suna da isasshen makamai. Ya gaya masa cewa suna nasara a yaƙin da ake tsakanin ƙasan Iran da Amerika. Ya ce saboda kai muke losing ɗin yaƙi tsakanin ƙasan Iran da Amerika. An ce Donald Trump ya kira shi a waya, kuma sun haɗu a aka yi military, wato cabinet meeting da aka yi da sojoji da kuma Donald Trump, inda aka yi meeting. Donald Trump ya je confronting, ya je ya samu Secretary of War, ya ringa masa ihu, bai ji daɗin abin da Secretary of War ya yi ba, ya ce ya masa ƙarya. Ya ce ya gaya masa cewa suna da isasshun makamai, amma kuma ba gaskiya ba ne. Ya ce masa saboda kai muke losing, ka ce muna nasara kuma ƙarya ne, ashe mu muke losing. Ya confronting ɗinsa, ya nuna cewa ya masa kaca-kaca a Camp David, ya nuna bai ji daɗin abin da Pete Hegseth ya yi ba. Ya ce duk wanda ya yaɗa labarin cewa ƙasan Amerika suna fama da rashin makamai, to lallai sai na gama da shi, sai na yi destroying ɗinsa, kamar yadda shi Donald Trump ya faɗi. Ya ce defense company suna nan suna ƙera makamai kala-kala daban-daban, kuma muna da isasshen makamai. Ƙarya ne aka watsa a social media, wato a kafafen yaɗa labarin, cewa Amerika suna fama da rashin makamai. Ya ce wannan ba gaskiya ba ne, kuma duk wanda ya ci amanan ƙasa ya watsa wannan labarin, ni da kaina sai na yi destroying ɗin shi, kamar yadda Donald Trump ya faɗi. Wato abin da na fahimta a maganar Donald Trump da yake creating drama tsakanin shi da Secretary of War nashi, tsakanin Pete Hegseth, shine sun losing wannan yaƙin. Wato sun faɗi a wannan yaƙin, ba su yi nasara a yaƙi tsakanin ƙasan Iran da Amerika ba. Amma suna so su creating wani abun da za su kautar da hankalin mutane, kar mutane su ɗauka cewa wayannan mutanen wato sun faɗi, an yi defeating nasu, an yi nasara a kansu. The truth of the matter shine ƙasan Iran ta yi nasara a kan Amerika. To Amerika kuma saboda kunya tana so ta janye wannan yaƙin cikin hikima, sun dawo. Suna wani sabon shiri ne, amma dai a yanzu sun gane cewa ba za su iya nasara a kan Iran ba, saboda Iran ta yi destroying ɗin duk wani patrol radar system nasu, duk wani military asset nasu, duk wani sansanin sojansu, duk ta yi destroying ɗin shi a Gabas ta Tsakiya, musamman a GCC countries. So yanzu ba su da wani option, saboda sojojin suna nan a hotel sun ɓuya, saboda ba sa so ma su zauna a inda barikin sojan su yake, saboda suna tsoron kar ƙasan Iran su ringa turo musu wannan drones ɗin, Shahed drones 136, 131. So yanzu sojojin hankalinsu a tashe yake. Shi ma kwamandan CENTCOM commander Brad Cooper hankalin shi ya tashi. Kamar yadda na gaya muku, ya tura saƙonnin email wa sojojin kwamandodin yaƙi wanda suke fagen yaƙi a Gabas ta Tsakiya, yana neman ra'ayinsu akan cewa ya ce duk wani dabarun yaƙinsa ya ƙare, yana neman su su ba da dabarunsu yadda za su yi defeating ɗin ƙasar Iran. Ya ce shi dabaransa ya ƙare. In fact, sauran kwamandodin yaƙin ma they were shocked cewa wannan ya zama unusual, wani abu ne abun mamakin cewa haka bai taɓa faruwa ba. A ce commander gaba ɗaya yana neman shawara a gare mu, shi bai da wani dabara. Har suka ce za su explore ɗin unconventional tactics na war, wato za su ringa amfani harba ka laɓe, wato ka harba ka ɓuya. Kuma za su yi amfani da resistance groups na Kurdish, kuma ƙasar Iran ta je ta rusa wannan dabarunsu. So yanzu ba su da dabara, dabaransu suka ce duk wani dabaran da suke da shi ya ƙare, yanzu ba dabara. So yanzu sun koma suna blaming ɗin junansu, suna zagin junansu, suna cin mutuncin junansu saboda America ta gaza. JD Vance ma na saurare sa, mataimakin Donald Trump, ya ce mutanen da suke da wahalan ganewa, wahalan tattaunawa, babu kamar Iraniyawa, suna da wahala, suna da taurin kai, ya kira su masu taurin kai, the most difficult people ya kira su. Ba maganar taurin kai ba ne, idan mutum ya fi ƙarfinka, idan mutum ya jajirce ya nuna baya tsoronka, dole ka kira shi mai taurin kai. Allah ya sa mu dace.